بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Amma badu, ‘yan uwa masoya ‘yan ɗariƙan Tijjaniya, ina yi mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A wannan bidiyo, kamar yadda na yi bayani jiya, na yi wani short video bai wuce minti 20 ba akan matsayin maulidi. Na ɗan shafa wani munkiri, wani jahili wanda yake ajhalu min Abi Jahal, wato Sheikh Tijjani Guruntum, akan maganganun da ya yi akan maulidi. Sai wani yake min comment a ƙasa, wanda wannan abun ya ja na yi sha'awan sai na bibiyi wasu abubuwa, na sake bibiyan wasu karatukan Tijjani Guruntum, har na ga wasu rubuce-rubuce guda biyu wanda abun ya ban dariya. Na ga jahilcinsa kullum ƙara bayyana yake. Idan da ka aje shi a wannan matakin, idan ka sake bibiya ko ya sake wata magana, sai ka sake saukowa da shi a ƙasa, sai ka sake saukowa da shi a ƙasa. Wato kullum jahilcin shi sake bayyana yake yi. A yanzu ya yi magana, ya ce wai abun da ya sa ba sa yin maulidi, ya ce Saidina Abubakar bai yi ba, Saidina Umaru ba su yi ba, Saidina Aliyu bai yi ba, Saidina Usmanu ba su yi ba, kuma ba su taɓa yin farin ciki da aihuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Saboda haka da abu mai kyau ne yin farin ciki da aihuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da sun yi. Saboda haka shi yasa ba sa yi. To yanzu wannan magana, ko da an barka ba a yi maka raddi ba, Allah shi gafarta malam, ai magoya bayan ka za su gane ka rena musu hankali. Sahabban Manzon Allah, kulafa'ur rashidina, su ne za ka ce ba su yi farin ciki da maulidin Manzon Allah ba? Ka ce kuma magabata ma ba su yi ba. Eh, sai ga Alhafiz Ibn Hajar Alhaithami yana cewa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yana cewa man azzama maulidan nabi sallallahu alaihi wasallama kana rafiqi fil janna. Duk wanda ya girmama ranar aihuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama abokin zamana aljanna. Sai ga Sayyidina Umaru radiyallahu anhu yana cewa man azzama maulidan nabi sallallahu alaihi wasallama faqad ahayal islama. Wanda duk ya girmama ranar haihuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to hakika ya raya musulunci. Sai ga Sayyidina Usman ibn Affan radiyallahu anhu wa arda yana cewa man azzama maulidan nabi sallallahu alaihi wasallama fa ka'annama shahida ghazwata Badrin wa Hunain. Wanda dai ya girmama ranar aihuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar ya je yaƙin Badar da Hunain. Sai ga Sayyidina Aliyu, shi ma yayi doguwar magana akai, da ƙarshe ya ce duk wanda ya girmama Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ba zai bar duniya ba face yana a musulmi, wato mumini mai imani. Sannan ya kawo maganganu su Hassanul Basri. Wato baka bincike, jahilci ya maka yawa. To a taƙaice, a shi maulidi, abin da ake nufi a maulidi, ta'arif na ihtifal, kawai farin ciki da samun Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ma'anar maulidi.
Farin ciki da samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya farin ciki da samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi maulidi. Wani yana farin ciki da samun manzon Allah ne in ranar maulidi ya zo sai yayi azumi, kamar yadda shi manzon Allah yake yi. Don manzon Allah shi ya fara yi. Aka ya ce zaka yawmun wulidtu fihi, azumin Litinin da yake, yace ranan aka haife ni, shi yasa nake azumi don godewa wannan ranan. Kaga kenan wanda dai akwai wanda shi azumi yake, wani a sadaka yake, wani yana zuwa asibitoci ya taimaka wa marasa lafiya. Babu kowace nau'i ta ibada idan kai da nufin maulidi, da nufin murna ta manzon Allah sallallahu alaihi manzon Allah sallama, kayi maulidi. Kaifiya na yin maulidi a ba shi bane muhallu shahid. Ku kuma abin da yake ɗauke muku hankali, ya tada muku hankali, kaifiyar da mu muke yin maulidi, muke tara mutane, mu tara malamai mahaddata Ƙur'ani, 'yan islamiyoyi, a karanta Ƙur'ani, a karanta yabon manzon Allah, a karanta sira ta yabo tarihin manzon Allah, domin a samu abin da aka ɗabi'antu da shi daga cikin ɗabi'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko ba haka ba? A tunatar da al'umma. To abin da nake tambaya, akwai mustalzamat. Shin a cikin kaifiyar da muke yi, mene bai da kyau? Tara jama'a a gwaje ɗaya shine bai da kyau? Ko dai karanta Ƙur'ani ne bai da kyau a ciki? Ko dai karanta tarihin manzon Allah, sirar manzon Allah shine bai da kyau a ciki? Ko dai karanta yabon manzon Allah da girmama shi shine bai da kyau a ciki? Ko dai farin ciki da ciyar da miskinai da suke zuwa wajen shine bai da kyau a ciki? Ko dai sa sabon kaya a sa turare don murna da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine bai da kyau a ciki? Gaya mana abun da bai da kyau a ciki. In ka gaya mana abun da bai da kyau a ciki, sai mu ji yo, idan har ka ce karanta Qur'ani da ake a ciki ne bai da kyau, to mun ji kenan in muka daina karanta Qur'ani yana da kyau. In ka ce karanta sirar manzon Allah da ake a ciki shine bai da kyau, to idan za mu yi maulidi mu daina karanta sira ta manzon Allah sallallahu alaihi, in muka yi haka maulidin mu yayi? Idan ka ce a'a, karanta yabon manzon Allah sallallahu alaihi shine bai da kyau, to in za mu yi maulidi mu in muka daina karanta yabon manzon Allah sallallahu alaihi yayi kyau? Idan ka ce a ciyar da miskinai da ake yi, a ba su abincin da ba sa da ƙarfin ci a gidajensu sai in sun zo wajen maulidi shine bai da kyau, idan muka daina ba su maulidinmu yayi? Ya kamata ka mana taudihi, ya kamata ka mana taudihi. Idan tara jama'a ne, yo, tara jama'a bai da kyau? In muka daina tara jama'a muka rinka yi mu kaɗai yana da kyau? Dan Allah babu amsa, a warware mana wannan tambayan. Allah shi gafarta Tijjani Guruntum, dan gaskiya baka cancanci a ce ma malam ba. Ya kamata ka ba da ka warware wannan. Kaga karatun Alkur'ani umurni ne, nassi ne umurce shi. Yabon manzon Allah haka zalika, tara al'umma a yi farin ciki, duka ba sai ma zai ana kawo ayoyi ba. Ai kaji abin da ake a ciki. Kuma dan Allah dan Annabi, na ba da assignment cikin ku masu zuwa maulidi, masu zuwa tsurku ganin tsurku, ku ‘yan izala kenan, wanda makiya manzon Allah, kun taba zuwa kuka ga ana wani abu wanda ba wannan ba a wajen maulidi? Idan kun taba zuwa kuka ga ana wani abu wanda ba wannan ba a wajen maulidi, to da Allah ku gaya mana mene ake yi a ciki wanda shine ya haranta maulidin kaf. Sannan tambaya ta biyu, yo to muƙaddara taslimul jadal, Abubakar bai yi ba, Umar bai yi ba, Usmanu bai yi ba, Aliyu bai yi ba, ridwanullahi alaihim ajma'in. Duk abun da ba su yi ba ba ya da kyau? Idan ba ya da kyau, a masallacinku ku ‘yan izala, masallatanku kuna jam'in tahajjud, sallan tahajjud. Mu dai ba mu san a ina aka samu magabata sun yi wannan ba. In ko akwai, da Allah fito ka bayyana mana, zan sallama ko kai komai goya banka. Mun na ba da ina kira da kwalli a ido duk ɗan izalan da yake da hujja na Sayyidina Abubakar yayi limancin sallan tahajjud, ko Sayyidina Umaru yayi limancin sallan tahajjud, Ko Sayyidina Usmanu, ko Sayyidina Aliyu, ko magabata wanda suka gabata, salafus salih, ba salafu naku na Izala ba, salafiya ba, salafus salih nake magana. In akwai wanda yayi, dalla muna jira. Sannan na uku zan ce ko na uku, akwai wani rubutu ma da kai a shafinka, Allah shi gafarta Tijjani Guruntum tum tum. Kai da musabaka gemu ake yi, da magana ta gemu, ta tulin gemu ake yi, wala da nan ne za ka je kai bajinta. Amma ana magana ce ta ilimi, ba magana ta gemu ake yi ba. Allah shi gafarta malam, kace ba a ambace shi a cikin Ƙur'ani ba. To za mu maka uzuri na jahiltan Ƙur'ani dan baka san Ƙur'ani ba. To amma tambaya da za mu wa mu ƙalubalance ka, ka ba mu amsa. Shin dukkanin abun da ba a ambace shi a Ƙur'ani ba bai da kyau, haramun ne yin sa? Duk abun da wannan abun ba a ambace shi a Ƙur'ani ba, ko har kace ma wai an a cikin Ƙur'ani hatta a je kasuwa a nemo kuɗi an ambata, amma ba a ce a yi maulidi ba, saboda jahiltan Ƙur'ani da kai. To tambayar da za mu yi maka, wato neman kuɗi ya fi murna da manzon Allah? Eh, neman kuɗi, a je kasuwa a nemi kuɗi, ba laifinka ba ne. Abun da aka gina ku a kai ne, dama ku kilabun nari ne. Shugaban wanda ya kawo Izala a Najeriya, Sheikh Gumi, dama ya ce siyasa ta fi sallah, tsayuwan jefa ƙuri'a ya fi tsayuwan Arafa. Saboda haka don a ire-irenka humaqa'un majanin, dan sun yi wannan da'awin ba ma mamaki. Wa man yahun yashulil hawanu alaihi ma li jurhin bi mayitin ilamu. Wai a Qur'ani ba a ambaci maulidi ba, amma har an kasuwanci an ambata. Ai baka san Qur'ani ba, ka san Qur'ani ne? Ai mun ji yadda kake karanto shi, kuma mun ji yadda kake fassara shi. Baka san sa ba, kai da baka san sa ba, ina kake da daman yanke hukunci ka ce kaf ba ambata ba? Ai wannan bayani ne na masu kwalli a ido, ba masu kwantsa a ido irin ka ba. Ba masu kwantsa a ido irin ka ba. Guraren da aka faɗi maulidi a Ƙur'ani suna da yawa. Shi ai maulidi, abun da ke cikin maulidi shine abun da za a duba a gani. Abubuwan da suke cikin maulidi kaf aikin alkhairi ne. Shi kuma dama Ƙur'ani da ya zo, akwai abubuwan da ya kama sunansu ƙarara, akwai abubuwan da bai kama sunansu ƙarara ba, ishara ya yi da aje a aikata su. Wannan abun ne ya ja kaga lokacin da Sayyidina Uthman, a lokacin da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yayi wafati, bai ce a haɗa Ƙur'ani a rubuta a takarda ba, kuma bai ba da umarni ba, kuma bai yi ba. Amma da aka je yaƙin Yamama aka kakkashe mahaddata Ƙur'ani, Sayyidina Umaru ya zo ya ba wa Sayyidina Abubakar shawara, ya ce a zo a rubuta wannan abu. Abun na farko da Sayyidina Abubakar ya fara gaya masa, ya ce ya za ka sa ni in yi abun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba? Amma abun da shi ya gaya masa sai ya ce wallahi huwa khair, lalle manzon Allah bai ba, amma wallahi alheri ne, wallahi alheri ne. Hakan ya ba da tabbacin cewa kenan duk abun alkhairi dole a aikata shi ko da manzon Allah bai yi ba. Ana fahimta ai. Sannan da Sayyidina Abubakar ya amince, ya nemo Zaid ibn Sabit, suke ƙoƙarin su jagorantar da shi wajen rubuta Qur'ani, abinda shi ma ya gaya musu, yace ya za ku yi abunda manzon Allah bai yi ba? Suka ce lalle bai yi ba, amma wallahi alheri ne. Yanzu da ba su yi ba, da muna da Qur'ani a hannunmu? Kuma nassin Qur'ani shi yace waf'alul khaira la'allakum tuflihun, ku aikata alkhairi. Ma'ana duk aikin alkhairi, in dai wannan abun alheri ne a cikinsa, matuƙar bai ci karo da nassin Ƙur'ani ko hadisi ba, to ku je ku aikata shi, abu ne mai kyau, kuma Allah zai ba da lada don kun bi umarnin shi. A wani guri Allah yana faɗa suratul Baqara, fastabiqul khairat, ku yi rige rige wajen aikata alkhairi, a yi rige rige wajen aikata alkhairi. A wani guri Allah ya ce waltakum minkum ummatun Yad'una ila alkhair, ya kasance daga cikin ku a samu wata al'umma, wata jama'a mai kira zuwa ga aikata alkhairi. Wani abu ya nuna ashe kenan ko bayan manzon Allah ayoyin nan suna nan suna jan gezarsu, ku yi kira zuwa ga aikata alkhairi. Shi yasa malamai da suka lura da hadisai da suka nuna muhimmancin karanta Alƙur'ani a Ramadan, ya kamata bayi su mai da hankali wajen karanta Alƙur'ani a Ramadan, sai suka ƙirƙiri, suka yi istidlali da wayannan hadisan, suka ƙirƙiri tafsiri a Ramadan tare da manzon Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Ko ana ganewa? Sahabbai ba su yi ba, manzon Allah bai yi ba. Tafsirin Ramadan duk shekara a zo a zauna a nan, aran ma ya ja baki, malam ya fassara, kuma ya buɗe littafi ya rungume. Akwai littafi ne ma wannan zamani? Babu. Sahabbai ba su yi ba, amma tun da Allah ya ce waf'alul khaira, ku aikata alkhairi, to ai a fassara wa al'umman manzo Allah alqur'ani aikin alkhairi ne, saboda haka dole a yi. Shi yasa mu da yake ba jahilai ba ne, shehunan mu na dariƙa sun sanar da mu, sun wayar mana kanmu, muna da thaqafa da aikin alkhairi ba ma challenge. Ko ana ganewa? To shi yasa shi ma maulidi ai aikin alkhairi ne, ya wajaba dole a karanta alqur'ani, ya wajaba dole a ciyar da miskinai, ya wajaba dole a yi murna da manzon Allah, aikin alkhairi ne, don sunnan sace yin murna da samun shi, shi sunnan sace don shi ya fara. Tunda sunnan sace, kar ka manta fa, ku ne kuke ƙarya, kuke kiran kanku da cewa ku ne ahlus sunna, duk da ba kwa cewa wal jama'a, don kun san ba kwa cikin jama'a. To ai sunnar manzon Allah ne yace zaka yawmun wulittu fihi, wannan ranar ita ce aka haife ni, shi yasa nake azumi. Kenan yo dama yin azumi me ke bayarwa? Kamar yadda Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani yake ya ce zai ba mu fa'idan, ashe kenan ya zama dole a godewa Allah dalilin ba mu manzon Allah, don ya ba mu abu ne wanda babu kamar shi. Imamul Qurra Al-Hafiz Ibn al-Jazari shi ma ya tabbatar da halaccin maulidi, da sauran malamai wanda ba su da iyaka. Ma'ana duk malami, inda wannan malami ne wanda malamai suka yadda da malantansa, ba jahilin malamai, malamin jahilai irin Guruntum ba, to babu wanda bai yadda da halaccin maulidi ba. Amma shi da yake dama jahilin malamai ne, malamin jahilai, dama shi a kwata-kwata ma da na lura majoratin masu bibiyansa da wa'anda yake suke supporter nasa, za ka samu ina irin balamayen yara 'yan 10 ɗin nan wanda babu abun da suka sani sai a ba su labarin mata, abun da zai burge su shine kawai. Su ne kaɗai suke bibiyansa, ba wani mutum wanda ya amsa sunan shi mutum cikakke wanda yake bin bayansa, saboda babu wanda zai bi bayan shashasha. Na uku wanda ya fi nuna jahilcin shi, na huɗu kai ko na biyar, abu na biyar wanda ya fi nuna girman jahilcin bawan Allah nan, wanda bai cancanci ma a ce wai ya zauna kan kujera yana wa'azi ba, shine da ya yi istidlali da ayan wai al-yawmu akmaltu lakum dinakum. Yanzu wannan ayan a matsayinka na mai tafsiri dama baka san maganganun mutane akan ta ba, aqwalul ulama akan ta ba, baka san ma'anan ayan ba, baka san aina ta sauka ba, baka san akan me take magana ba. Wato yanzu kai fahimtar da kawai wannan ayan akan cewa tunda Allah ya ce an cika muku addinin ku, duk wani abu da ya zo bayan ayan baya cikin addinin musulunci kenan. Wato duk wani abu da ya zo bayan ayan baya cikin addinin musulunci. To bari a gaya maka abin da ayan take nufi, ko za ka ƙaru, ko Allah zai shiryar da kai. Ayan nan tana magana ne akan cikar rukunan musulunci, tana magana ne akan cikan ƙawa'iduddin, alƙawa'iduddin take magana akai. Shi yasa Al-Qurtubi kai wannan shine manhajin jamhur ma akai, tana magana ne akan cikan ƙawa'iduddin, shine take magana akai. Kuma dalilin da ya sake tabbatar da wannan shine ai bayan wannan ayar ayoyi da yawa sun sauka.
To idan an ɗauki fahimtanka kenan, ayoyin da suka sauka bayan wannan ayan ba sa cikin Ƙur'ani, ba sa cikin Ƙur'ani. Ayoyin da suka sauka bayan wannan ayan, irin ayan da ta zo ta haramta riba ta Suratul Baqara, irin ayan alkalala da sauransu. Kuma kaga ba ita bace ƙarshen sauka. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allahi thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ita ce ƙarshen sauka ayoyin Qur'ani. Yanzu duka wayannan ba sa cikin Qur'ani tunda al-yawma akmaltu lakum dinakum. Da Allah, Allah shiga fata malam. Shawaran da zan bayar, da Allah a yi ƙoƙari a koma makaranta, a daina kutse. Da can kana karatuttukan ka ba ruwan kowa da kai, ba ruwan kowa da kai, amma yanzu ka zo sai bayyana duhun kanka kake da jahilcinka. Wannan jahilci ne. Wai ai da a ce sahabbai sun kai, ka isa kai abin da sahabbai suka yi? Kun isa? Kuma wai ka ce wai akwai ma wata magana kada na gani, wai ai babu wanda ya isa ya ce wai ba kwa son manzo Allah. Wallahi ba kwa son manzo Allah, ƙarya kuke. Da kuna son manzon Allah, wallahi tallahi da ba za ku zo kuna rena mutane ba. Munasabobi nawa, Allah shiga fatta malam, kuke yi, babu munasaban da ta tada muku hankali sai wai munasabar maulidi. Sai munasabar maulidi ita ce tada muku hankali. Gaya mana mene ya haramta a cikin maulidi? Gaya mana, gaya mana. Musabaka kan da yake ana samun kuɗi, ‘ya'yanku suna zuwa su samu kuɗi su kawo muku, kuma a cikinta ba girmama manzan Allah. Eh, kuna yi. To Allah Ubangiji ya kiyashe mu, Allah Ubangiji ya shirye ku idan ku masu shiryuwa ne. Idan kuma ku ba masu shiryuwa ba ne, Allah shiga tsakaninmu da ku, ya shiga tsakanin zuri'armu da zuri'arku da zuri'armu da ku. Allah yi katakangan ƙarfe. Allah ya hana wanda ke da alaƙa da familin zuri'ar zuri'ar mu ma ku burge shi, barinta na har ya sha'awar bin ku, domin a masifa ce ku. Allah masifa ce. Dan izala, dan izala masifa ce. Wata rana muka yi magana da wani, ya ce mini ai na rasa jam'in sallah, shi kuma ya je masallacin yan izala ya yi sallah. Na ce masa a ni ai da in samu jam'i in je in bi ɗan izala jam'i, wallahi gara in rasa jam'i. Wannan amma fa a ra'ayina ne nake magana, ina magana ne a ra'ayina, ba wai akan ra'ayin malamanmu na ɗariƙa ba. Wannan ra'ayina ne ni. Kuma wallahi ni da in zama ɗan izala gara in zama Bayahude. Wannan shine manhaji na hada manhaji. Wannan shine ra'ayina. A ra'ayina ni ɗan izala bai min ba kuma ba zai min ba. Dalili kuma shine baya son Annabi, kuma ya fifita Ibnu Taymiyya akan manzon Allah. A cikin littafansu sun ce Ibnu Taymiyya ya san gaibu, sun ba su yadda manzon Allah ya san gaibu ba. Sun ce Ibnu Taymiyya kai manganun ma ba za su faɗu ba, sun ma'asumantar da shi. Bayan kuma al'ismatu ba ta tabbatuwa sai akan annabawa. Saboda haka Allah nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta. Allah Ubangiji ya nisantar da mu daga sharrin izala, wahabiyya, salafiyya, taimiyya. Allah Ubangiji ya nisantar da mu daga sharrin su. Allah ya nisantar da zuri'ar mu gabaki ɗaya daga sharrin su. Mu dai maulidi yanzu muka fara, kuma ba mu san iyaran da za mu daina shi ba. Wallahi mu dai muna son manzon Allah, kuma muna neman taimakon manzon Allah, kuma muna buƙatar manzon Allah a kowanne irin nau'in hali muka tsinci kanmu a rayuwarmu duniya da lahira. Allahumma fashhad, Allah ka shaida, wallahi wallahi muna son manzon Allah, kuma muna ƙaunarsa, kuma muna buƙatansa, kuma muna neman taimakonsa. Muna neman taimakon manzon Allah a kowanne lokaci muka tsinci kanmu a rayuwarmu. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulallah. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulallah. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatib lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi.